Magana nake, ranka daɗe.
Ha, barka da zuwa gida.
Lafiya ne.
Me ya faru ne, yallaɓai?
A gani ne nan gurin naku babban shi yanzu nake cewa aiki nake nema.
Ok, wani irin aiki kake nema?
Aiki na gwamnati ko ma na me a bani.
Na gwamnati kake nema?
Eh.
To da farko dai kana da CV ɗinka, ina CV ɗinka da ka zo da shi?
CV.
Na CV ɗinka.
Da ai ka haɗu da babban CV, ga ni ne CV kaina.
Kai ba ka gane me ake nufi ba.
To.
Kai baka san CV ba? Na shaidar kayi firamare, kayi sakandare, ko HND ko PhD ko master, wane kake da shi a ciki?
Ba ni ba. Kwali zan kawo maka yan kwanan.
Kwali na shaidar ka sauna sili, ka samu ƙwarewa, ka san yadda ma za ka iya mu'amala da mutane a
A'a. To wannan ai duk abu mai sauƙi ne. Takardu su za su yi aiki ko ɗan adam ne yake aiki?
Takardu mu dai a nan su suke aiki saboda akwai dogon turancin da za a yi.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Dan kai ƙwarai dan aikin da za mu ɗauke ka in ka wasa har da Barack Obama sai kun gana. Kaga ko dole kun gana da shi. Da wani yare za ka yi magana?
To a'a, to yare kuma Allah na tuba yanzu dai da Allah ai ka huce kullum.
Gaskiya
Eh, in dai ka riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gama.
gaskiya ne. To yanzu dai a taƙaice za ka iya gadi.
Kai.
Gaskiya ni ne kawai zan iya baka ne saboda ban kawai da ka ba.
Gadi. A'a, kalle ni ko abun nan ba fa waye ne ba.
Za ka iya
Kalli kayan da nake sa.
Na ga alama, gaskiya ne.
Eh?
Na gani.
To ka ce mun gadi kuma? Shi fa na fito na taho.
Ƙwarai, gadi za mu baka. Mu nan birni ba ka ji. In dai baka da kwali ko na tsire ne, tunda kai ko na tsiren ma baka da shi. Ballantana ma. To kaga dole mu sai zan baka gadi in za ka yi.
Kar ka ga mun maganar banza mana. Kar ka ga mun maganar banza mana.
Kai, cika ni mana.
Takarda ko ta tsire ba ni da ita.
Kai, ba zan haɗa ka, ka san ina kake, ka san a wata ma'aikata kake yanzu?
Ma'aikatar banza, ma'aikatar hoto.
Bari in yi report ɗinka.
Na me?
Security za su yi maganin ka yanzu.
Maganin ka dai.
Eh, yanzu nan za su yi maganin ka. Hello? Na haɗu da wani cikakken mara kunya. Eh, mota guda kawai ta isa kawai. Eh, mota guda kawai nake so.
Sun zame ni ba.
Eh, ku kawo ta. Ɗan renin wayo ne. Hello? Yauwa, network ɗin naku na ji kamar yana rawa ne. Ku ƙara so da Allah shafshan, mota ɗaya nake so ko wani mara kunya ne zo daga wani ƙauye. Ya zo min kawai wai shi aiki za a bashi saboda hauka yake yi. Haka ake ba da aiki. Kawai da ka zo shi na ce mai wai kaga ofisa, na ce masa CV ɗinsa. Wai bai ma san CV ba, wai yana magana wani TV, yana kallon TV a gidansu waye waye. Na ce ba TV ake magana ba. Kaga abun ka da wanda bai makaranta ba. Dole sai dai mu ta haƙuri fa. Wallahi ina gama. Eh, to shikenan, ku ƙara so yanzu nan, yauwa, insha Allah. Ina sauraron ku. Yauwa, eh, yauwa.
DZ Hausa TV. DZ Hausa TV. Ku danna musu ƙararrawa, a danna subscribing domin ganin daɗaɗɗen shirye-shirye. Ni ma ina kallon ka. Sai mun sake saduwa.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu a wannan tasha tamu ƙayatacciya ingantacciya mai suna Matafiya Hausa TV. Na san kun fara kallon wani shiri nasa a ciki ƙayatacce don kuma ya wa'azantar da ku, ya nishaɗantar da ku. To ina so ku saurare ni da kyau, ku tsaya da kyau, ku biyo ni sala-sala ku ji abin da zan ce muku. Don haka yanzu ku garzaya tashar nan fa Matafiya Hausa TV tana nan ta zo muku da abubuwa, ta kuma jero muku wannan fim ɗin naku wanda ta fara kawo muku shi. Ku garzaya ku je ku kalli yadda aka ɗora da series fim ɗin nan ku gani. Don haka za ku sha mamaki. Kar ka tambayi wani ma, dan da a baka labari gara kai ka bayar. Ka garzaya kawai Matafiya Hausa TV, ka danna masa subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Za ka ga yadda ake abubuwa a ciki. Kar ka sake a baka labari, abokina ko mutumina ko ɗan uwana. Kar ka sake, ka garzaya Matafiya Hausa TV, ka je ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Za ka ga yadda ake ƙayataccen shiri a cikin wannan tasha. Wannan tasha in dai shiri ne ba daga nan ba, ga comedy, ga nishaɗantarwa, wa'azantarwa da faɗakarwa, kai babu abin da ba a yi a wannan tasha. Don haka kawai ka garzaya ka je ka kalli yadda ake wannan sako muku wannan abubuwa kyauta, kallo kyauta ne a wannan tasha. Matafiya Hausa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haba. Dan mahaukaciya ne ni? Ina da 10,000 yanzu kai bai saura 1,500 ka ce ba zan abu nan ba. A wallahi tallahi ni ma ko ta yaya ne na rage kuɗi.
Jama'a masoyan Stephanie maza da mata, kamar yadda kuka sani, sunana Sarah Aloysius, wato 'yar kabila. Ina mai farin cikin sanar da ku, ko ina neman taimakon ku, sabon YouTube channel ɗinmu ne mai suna DZ Hausa TV a YouTube. Kawai ku je, abin da nake buƙata. Idan kana son Stephanie, ka je ka yi searching DZ Hausa TV a YouTube, ka danna subscribe, Danna notification bell so da idan aka ɗaura shirye-shiryen Stephanie, za a turo maka da notification ɗin, za ka kalla duk inda kake, at your convenience ake cewa da Turanci. Na gode sosai, DZ Hausa TV. Thank you.
Yasa na tara ku a nan. Gaskiya na ga gari alhamdulillah, gari an ci gaba. Dan damuna ta yi mana kyau, gashi nan gari sai haɓaka ake yi.
Abu da wannan mai girma Hudu Usman Zainawa, irin taki da ya raba mana, ni saboda takin ma yawa a kwarin gona ta na dinga zub da shi. Masara ta in kai je bayan baki ma da take nake abin kai abin da yayi yawa ma. Wannan kaɗan na gaya maka, he ka je gewa zan raka ka domin ka samun albarka.
Ga an tafka burtsatse a can, ba ƙaramin aiki aka a garin nan ba.
Kai, ai aiki yayi kyau, aiki yayi kyau, ruwa kuma ya
Ni ka san ba haba, wannan ai ba mahaukaci ba ne.
Mai gari?
Mutumina ne.
An biya ma maka.
Mahaukaci ba ne.
Dan alhaji
Can kai ma an baka miliyan 100.
Kyauta cikin gidan su ce labai.
Wai kun tuna mun duka.